Zanto ba shaida kuma daga baya ce shi bai san shi ba. Idan wata ce ya sake ta, za a samu husuma a nan, ko kuma ya dawo da ita daga baya a riƙa ganin kamar bai dawo da ita ba. Lokacin iddata in ya ƙare a ce ai bai dawo da ita ba har ta gama iddata, to ya kafa shaida lokacin dawo da ita. To suka ce mustahabbi ne yin haka, amma ba wajibi ba. Daidai yake da kafa shaida idan an yi ciniki da Allah cewa ashidu idza tabaya'tum, idan kun yi ciniki to ku kafa shaida, idan kun yi ciniki a tsakaninku ku kafa shaida. Sanin kowa ne cewa mafi ingancin magana shine kafa shaida yayin ciniki ba tilas bace, ba wajibi bace. Yayin da ka je kasuwa ka sayi abu, ba wajibi bane idan ka kulla ciniki da mai abu sai ka kira wani ka ce ya zama shaida, ko ka kira shaidu biyu ko shaida ɗaya, ba wajibi bane. Duk da cewa duka ɓangarorin biyu kowa ana buƙatar sa sai ya yarda. Shi kasuwanci ana buƙatar attaradi, yarda daga kowane ɓangare, daga ɓangaren mai saya da mai sayarwa. To duk da haka kafa shaida a cikinsa ba wajibi ba ne. To ballantana kuma batun saki da kome, wanda wannan yana hannun miji ne. Ko da mace ba ta yarda ba, in mijinta ya ce ya sake ta, ta saku, ba ya buƙatar sai ta yarda. Haka nan kome. To in ya zanto wancan da ake buƙatar taradi tsakanin ɓangarori guda biyu ya zanto ba wajibi ba kafa shaida a cikinsa, to kaga min babu aula harkar abin nan saki da kome, wanda ta ɓangare ɗaya ne kawai ake dubawa, ba ɓangaren ita mace ba. Wannan magana ita ce tafi, kuma ita ce tafi inganci insha Allah. Duk matar da aka sake ta a wani yanayi da aka hana yin saki a cikinsa, kamar aka sake ta tana al'ada, ko ya sake ta bayan ta yi tsarki kuma ya kusance ta, wanda wannan ya saba wa saki na sunna, to wannan saki ya tabbata, sakin yayi, ko da ko yayi shi ne ba bisa sunna ba. Kasancewarsa ba bisa sunna ba, ba shi ke nuna cewa bai yi ba. Don haka in aka saki mace tana al'ada, sakin ya tabbata, za a lissafa wannan saki kamar yadda ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa wa Abdullahi dan Umar saki ɗaya da yawa matarsa tana al'ada, shi yasa ma ya ce ya dawo da ita. Inda babu saki babu magana kome. Kuma ruwayoyi wanda suka fi yawa shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa masa wannan a matsayin saki ɗaya, saboda haka saki ya tabbata. Wanda yake tambayar hukuncin zaman mace mai haila a cikin masallaci don ta saurari darasi ko kuma karatun Alkur'ani. Matsala ce da malamai suka yi saɓani a kanta. Da yawa daga cikin malamai suna hana macen da take da al'ada ta shigo masallaci, amma akwai daga cikin malamai waɗanda suke ganin babu laifi idan ta shigo masallaci, musamman ma idan akwai dalilin da zai sa sai ta shigo masallaci ɗin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Nana Aisha ta ɗauko masa shimfiɗarsa cikin masallaci, take cewa Rasulullahi, ina al'ada, ina haila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haidatuki laysat fi yadiki, haila ki ba a hannunki take ba. Saboda haka ta shiga ta ɗauko masa. Don haka wasu malamai suna ganin cewa babu laifi dan mace ta shiga masallaci dan sauraron karatu ko darasi dan tana cikin al'ada. Wannan kuma magana tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, saboda hujjar hana ta ɗin ba ta da ƙarfi ƙwarai da ba ta da ƙarfi. Ruwayoyin da ake da su ruwayoyi ne masu rauni. Sannan shin tambayarsa cewa shin, to wannan tambayar ta biyu ban gane wajahinta ba ma, cewa shin mace ya haramun ne ta shiga masallaci? To ban gane me ya kawo magana haramun ta shiga masallaci ba. Bai halatta ba. Ga wanda suka ce bai halatta ba, kaga bai kamata a yi aji a masallaci ba, domin a irin wannan za a samu mace mai al'ada ta shigo ta zauna saboda sauraron karatu. Don haka tun farko ma kada a yi. Amma ga waɗanda suke da sassauci akan haka, Babu laifi dan an yi ajin karantarwa, wato an riƙi masallaci a matsayin aji, an yi karatu, an yi wa mata karatu, ko ramawa za ta yi. Wannan magana tana da wato muhimmanci mata su kula. An wayi gari mata yanzu suna neman su sangarce, kowace mace in tana da ciki ko tana shayarwa sai ta miƙe ƙafa, ciyarwa zan yi ko me zan yi. Babu inda aka ce ciki ko shayarwa yana hana azumi, ba kamar al'ada ba ko biki. Al'ada ko jinin biki, in mace tana yin al'ada ba za ta yi azumi ba, ko kuma tana ta haihu tana jinin biki ba za ta yi azumi ba. Wannan suna daga cikin mawani'u, abubuwan da suke hana azumi. Amma ba inda aka ce don ta haihu abin nan, don tana shayarwa kar ta yi azumi, ko don tana ciki kar ta yi azumi. Al'asulu shine ta yi azumi. Malamai suna maganar idan ya zanto azumin nan zai kai ta ga wani yanayi na wahalarwa yayin cikin ko kuma yayin shayarwar. To wannan kuma dukkan wani abin da zai jefa mutum cikin wahala ana ɗauke masa wannan al'amari, a ambaci hukuncin da ya kamace shi da shi. Saboda alharaju marfu'un an hadhihi al'umma, duk wani abin da zai jefa mutum cikin kunci an ɗauke masa shi a addinin musulunci. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah ya maganar azumi ya ce sauƙi yake nufi da ku ba tsanani ba. To amma wannan ba shi yake nufin cewa duk sanda mace take da ciki kar ta yi azumi ba, ko duk sanda mace ke shayarwa kar ta yi azumi, kamar yadda yanzu mata suke so su mayar da wannan ta zama mazhabarsu. Da mace ta yi ciki sai ta miƙe ƙafa ta ce ita ciki gare ta, sai ta ƙi azumi, sai ta riƙa ba almajiri abinci. Sannan kuma in ta haihu wani azumin ya zo ta ce shayarwa take, ta miƙe ƙafa ta riƙa ba almajiri abinci. Shikenan sai ta waye gari ba ruwanta da azumi. Wannan rukunin gaba ɗaya ita ya sauka da kanta, domin ta gama wannan shayarwar kuma kafin wani azumin ya zo ta ɗau wani cikin. Me yasa za ki haramta wa kanki alkhairi saboda kawai neman wata garaɓasa ta banza da wufi, garaɓasa da ba za ta amfani ki da komai ba? Mu ba mu taso mun ga iyayenmu suna shan azumi wajen suna da ciki ko suna shayarwa, ba mu san wannan ba gaskiya. Amma yanzu duk da cewa al'amuran tafiyar da gida ya yi sauƙi a kan da, a da mace za ta yi daka, ta yi surfe, ta yi niƙa, wasu ma a ƙauye su fita su ɗauko ruwa, su itace, su yi waye, amma duk da haka suna azumi. Amma ki kina zaune a ɗaki da AC da fanka da waye, komai sai dai ki kirawo a yi miki, ba abin da ke kuma ki miƙe ƙafa ki ce ba za ki azumi ba, wai da wahala. Ba wacce take daka a cikinsu, ba wacce take niƙa a cikinsu, ballantana a ce tana zuwa itace ko wani abu ko ebo ruwa a rijiya, amma kuma ta miƙe ƙafa ba za ta yi azumi ba. Wani alkhairin da yake ciki a gama cin wannan kasuwar ita ba ita, ta yarda da haka. A wannan yi wa kai ne babbar asara. Saboda haka ana yi wa mace sauƙi idan tana shayarwa ko tana ciki, in ya zanto akwai wani yanayi na jigata da za ka tausaya wa mace in ka ganta a cikinsa. Amma 'yar wahala wadda za a iya jure mata, ke ba ki jure. Daman wasu ayyukan na ibada ai dole ne suna tattare da wasu wahala wanda dama a bisa ga al'ada kawai aikin sai riƙe biro ko ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kawai yana tarkarɓar baƙi, ba ɗaya yake ba da wanda yake kasuwa yana dako a tsakar rana, ko wanda yake ɗaukan bulo yana hawa da shi sama da yashi, kuma kowannensu an buƙace shi da ya azumi. Wahalar da wancan na kasuwa ko wanda yake dako ko wanda yake ɗaukan bulo a ka, wahalar da zai sha ta ɗara wadda wancan da cikin ofis da yake kwanci cikin AC zai sha. To wannan da yake kasuwa ba zai ce ba zai azumi ba saboda shi bai samu AC ba, sai dai a sani cewa zai samu lada in dai har ya yi ikhlasi cikin aikinsa sama da wancan da yake cikin ofis. Annabi yana cewa Aisha, ajruki ala qadri mashaqqatiki, ladanki gwargwadon wahalarki. Duk wahalar da mutum ba shi ya saya wa kansa ita ba, ta larura ce, Idan ya yi aikin ibada cikin wannan wahalar, to yana da lada ɗoriya akan wanda bai sha wannan wahalar ba. Saboda haka in kika daure kika kai azumin a haka, ko da za ki ɗan ɗara wacce ba ta da cikin ko ba ta shayarwar, shikenan kina da lada, ladan ki sai ya ɗara na wanda ba ta shayarwar. Me yasa za ki haramta kanki wannan damar? Saboda haka in kika kuskura kika miƙe ƙafa kika ƙi, to bashi ne akan ki sai kin biya. Mu ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'thi, idan kun zamanto cikin kokonto game da tashi bayan mutuwa, fa inna khalaqnakum, to lalle mu muka halitta, ghairi mukhallaqa, da wacce ba cikakkiya ba, linubayyana lakum, domin mu bayyana muku ikon mu, wa nuqirru fil arham ma nasha, kuma muna tabbatar da abin da muka ga dama a cikin mahaifa, ila ajalin musamma, har zuwa wani lokaci kayyadajje. Thumma nukhrijukum tifla, sannan mu fitar da ku jarirai. Thumma litablughu ashuddakum, sannan dan ku isa ku isa ganiyar ƙarfinku. Wa minkum man yutawaffa, daga cikin ku akwai wanda ake karɓar ransa. Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umri, daga cikin ku kuma akwai wanda ake mayar da shi zuwa ga mafi cin rayuwa, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay, komai ba bayan da ya sani. Wa tara al-ardha hamidatan, kuma zaka ga ƙasa ke ƙasassa. Fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a, to idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta girgiza, wa rabat, ta kumburo, wa ambatat min kulli zawjin bahij, ta fitar da kowane irin tsiro mai ban sha'awa. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya ba tare da ilimi ba, sannan yana bin shedan. To sai Ubangiji ya faɗi wani nau'i na jayayyar da kafirai suka riƙa yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma wasu daga cikin kafirai har yau suke kan wannan, cewa babu tashi bayan mutuwa. Da zarar aka gama rayuwa ko mutum ya gama rayuwarsa anan ya mutu, shikenan ya mutu ya tafi kenan, babu ranar da za a tashe shi, ballantana a yi masa hisabi, ballantana a kai ɗan aljanna aljanna ko ɗan wuta wuta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya riƙa yi musu hujja ta hankali Iri biyu a cikin Alƙur'ani. Hujja ta farko irin ita ce wannan maganar halittar ɗan adam a lokacin da babu shi, Allah ya samar da shi, wato halittarsa ta farko. Sai kuma hujja ta biyu ita ce abin da ya shafi ƙasa da take bushe a ƙeƙashe. Ubangiji subhanahu wata'ala idan ya saukar mata da ruwa, shikenan sai ta dawo ta rayu, ta fitar da tsirranta. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala a nan ya kafa waɗannan hujjoji guda biyu ga dukkan masu hankali. Idan suka tsaya suka yi tunani akan wannan, za su gane cewa eh, lalle Ubangiji subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai. Ga wata hujja nan kusa da su, kuma abu ne da yake ta faruwa a gabansu suna gani, amma sun kasa tunanin cewa wannan hujja ce mai ƙarfi da take nuna cewa mai wannan aiki zai iya sake halitta bayan mutuwarsa. Ita ce halittar samar da mutum bayan da babu shi. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo mutane ce, ya ayyuhan nasu, ya kuma kuna ganin ma ba zai yiwu ba, ko kuma a'a ba za a yi ba. To shine Allah ya ce, to ku tuna, fa inna khalaqnakum min turabin in kuntum fi raibin min al game da tashi bayan mutuwa. Fa inna khalaqnakum min turabin, to lalle mun halicce ku min turabin, daga ƙasa. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam na farko, shine Annabi Adam, daga ƙasa. Wanda yayi wannan, babu shakka zai iya sake halitta bayan wannan halittar ta mutu. Wannan yana daga cikin inkarin da suke yi da jayayyar da suke yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah yana cewa, daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Allah ya ce dan adam, wato kafiri, ya buga mana misali amma ya manta da halittarsa, har ma yana cewa wai man yuhyi al-idhama, wane ne zai iya raya kasusuwa, wa hiya ramim, alhalin tare tattake. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa su kafirai ba su yarda da wata rayuwa ba sai wannan da suke ciki, suna cewa ita ce kadai rayuwa, amma babu maganar a tashe su bayan mutuwa. Wa qalu in hiya illa hayatuna ad-dunya wa ma nahnu bimab'uthin. Suka ce wannan rayuwar ta duniya ita ce kadai rayuwa, babu wata, wa ma nahnu bimab'uthin, kuma mu ba za a tashe mu ba, in hiya illa mautatuna al-ula wa ma nahnu bimunsharin. Suka ce mutuwar mu ta farko ce kawai, wato mutuwar da za mu yi ɗin nan guda ɗaya ita ce, kuma ba za a tashe mu ba bayan wannan. To shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kafa musu hujja akan cewa bayan sun mutu Allah zai tashe su bayan Ubangiji ya yi ku. To wanda ya yi take ke kasa dawo da ku bayan kun tattake kun zama ƙasa, kun zama turɓaya, babu shakka a kiyasin ku ɗan adam, ku da kanku kun san cewa ƙirƙirar abu a karan farko ya fi wahala akan maimaita shi. Wannan a ƙiyasin ku mutane, duk da cewa shi Ubangiji subhanahu wata'ala da farko da ƙarshe ɗaya ne a gunsa, babu wani abu wanda za a ce wannan ya fi sauƙi a gurin Allah, wannan kuma ya fi wahala a gurinsa. Amma ku da kanku a tunaninku ai kuna da wannan fahimtar cewa duk abin da za a farar da shi, to fararwar ta fi a sake maimaita shi wahala. To idan ya zanto Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya farar da halittar ku daga babu, to ta yaya kuma zai kasa dawo da ku? Ya kamata tunaninku ya baku cewa ai wannan ma shi yafi sauƙi. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Shine wanda ya fara halitta sannan kuma zai dawo da wannan halittar, wa huwa ahwanu alayhi, kuma wannan yafi masa ma sauƙi. Wato a tunanin da kuke da shi wannan yafi sauƙi. Allah subhanahu wata'ala a wani gurin yake cewa qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Ya buga mana misali ya manta da halittarsa, yana cewa wane ne zai tashi kasusuwan nan bayan sun tattake? Allah ya ce qul, ka ce da shi, yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, wannan da ya kage halitta kuma shi masani ne da kowace irin halitta. Karanta a suratul Anbiya a bara, kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina, innan za mu sake dawo da farkon halitta.
Wa'adan alaina, wannan alkawari ne muka allazi fatara, tunda har bai wahala wahala ne ko kuma mun gaza ne a halittar farko, Allah lalle bai gaza ba. Bal hum fi labsin min khalqin jadid, suna dai cikin rikici ne da falaula tadhakkarun. Allah ya ce hakika kun san, kuna da labarin halittar farko, kun san da ita, domin ga ku karan kanku shaida ne. To falaula tadhakkarun, me zai hana ba za ku yi tunani ba? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu adh-zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadir. Allah subhanahu wata'ala ya ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, ashe dan adam bai zanto dugon maniyyi da ake zubawa a mahaifa ba. Thumma kana alaqatan, sannan ya zama gudan jini. Fa khalaqa, Ubangiji ya halicce shi, mai iko ya sake raya matattu ba? Babu shakka Ubangiji yana da wannan. Abinda yake jawowa suna mantawa da wannan shine suna mantawa da halittarsu ne. Amma da ɗan adam yana duba halittarsa da Allah subhanahu wata'ala yayi, da Allah ce wa fi anfusikum afala tubsirun, ku duba kanku halittar kanku, yanzu ba za ku zama masu basira ba, ba za ku gane ba. To da ɗan adam yana tuna halittarsa, to da ba zai yi jayayya akan ƙudurar Allah ba. Da duk abin da aka ce Allah zai yi ba zai ja da wannan ba, domin shi karan kansa shaida ce, yana ga irin zubin halittar da Allah ya masa, wanda babu wani wanda ya taɓa yin irin wannan, kuma babu wanda zai iya irinta. Yana ganin wannan, amma kuma sai ya manta kuma ya riƙa jayayya akan ikon Allah da ƙudurarsa. Wa yaqulu al-insanu a idha ma mittu la sawfa a idha ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Yanzu dan adam kafiri yana cewa a idha ma mittu, yanzu ashe idan na mutu la sawfa ukhraju hayya, za a sake wato fito da ni da raina. Allah ya ce awala yadhkuru al-insan anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Yanzu shi wannan mutum kafirin nan ba zai tuna ba ne cewa mu muka halicce shi a da bayan babu shi, bayan da babu shi muka halicce shi. Ashe kaga da ya tuna ba zai tsaya yana cewa in ya mutu za a sake dawo da shi ba. Shi yasa Allah ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, ya buga mana misali ya manta da halittarsa. Sarka wannan mantuwar da shaidan yake sanya wa ɗan adam kafiri ita take sawa har ana jayayya da shi akan cewa Allah zai sake dawo da shi bayan mutuwa. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su hujja a nan ƙarfa wacce babu wanda ya isa ya musunta ta. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana halittar ɗan adam na farko, wanda ita ce aƙidar dukkan wani mai addini basamawi, cewa aƙidar ɗan adam na farko Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce shi da ƙasa, shine annabi Adam alaihi salam. Fa inna khalaqnakum min turabin, mun halicce ku daga ƙasa, domin asalinku daga annabi Adam kuke. Kullukum li Adam wa Adamu min turab, dukkaninku daga Adam kuke, kuma Adam daga turbaya yake. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin annabi Isa alaihi salam kamar misal Allah ya halicce shi ne da ƙasa, sannan ya ce da shi kun fayakun. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana wannan cewa halittar ɗan adam daga turbaya ce. Waɗanda suke ƙoƙari game da asalin halittar ɗan adam, wani guri a ce min turabin, an halicce shi daga yake hamami. To suka ce a nan Alƙur'ani yana ta maganganu mabambamta game da asalin halittar ɗan adam. Wani guri ya ce yumɓu, wani guri ya ce ƙasa, wani guri ya ce ruwa, wani busasshen taɓo mai ƙara mai amo salsal, wani gurbin salsalin kalfakhar, wato daga taɓo busasshe kamar kasko. To wannan jahilci ne zai sa mutum ya yi wannan magana, inda ya an san farkon halittar ɗan adam min turabin, daga ƙasa. Ƙasan nan in ta haɗu da ruwa ta zama taɓo, ƙasa sannan ruwa an samu taɓo, an samu yunƙu.
Yumbun nan in ya jima zai yi baki, zai yi baki in ya daɗe abin nan, in tabo ya daɗe a guri, ruwa ya cakuɗa, zai kuma zai riƙa fitar da wani hamami a jikinsa. Shine hama'in masnun. Hama tabo wanda yake busasshe, abin da wanda yake baki kuma yana fitar da wani hamami, yana fitar da wani wari. Sannan in ya jima a rana ta dake shi kuma zai iya bushewa, ya zama salsal kenan, ya zama in ka dake shi zaka je yana ƙara kalfakhar. To wannan shine matakan halittar ɗan adam. Turabin ne min ma'in, sannan wannan ma'in ɗin zama hama'in masnun, sannan wannan sai zama salsalin kalfakhar. Sauraka ana faɗar irin marahil ɗin wannan ƙasa da ita ce farko ta asali da aka halicci ɗan adam da ita, matakan da ta biyo har ta zama mutum, kamar yadda daga baya, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam min tin, farkon halitta daga tin ne, sannan daga baya kuma yadda aka halicce shi, aka halicci sauran zurriyar Annabi Adam alayhi salam daga digon maniyi, wanda wannan digon maniyi kuma ya bi matakai da kamar yadda zai zo a cikin wannan aya, allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqa al-insan min tin thumma ja'ala naslahu fi min sulalatin min ma'in mahin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa, shine wanda ya kyautata kowane abu da ya halitta. Wa bada'a khalqal insani min tin, ya fara halittar dan adam daga tabo, shine annabi Adam. Thumma ja'ala naslahu, sannan sai ya sanya zurriyar annabi Adam min sulalatin min ma'in mahin, daga tataccen ruwa wulaƙantacce, shine digon mani. Saboda haka farkon halitta daga ƙasa ce, sannan kuma daga baya Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci zurriyar annabi Adam alayhi salam min nutfatin ko min ma'in mahin ko min sulalatin min ma'in mahin, daga tataccen ruwa shine digon maniyi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala a nan ya ambaci wannan halitta da yi. Saboda haka a nan min turabin ana nufin asalin halittar dan adam shine asalin halittar annabi Adam alaihi salam, wanda daga baya kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da halittar zurriyarsa daga digon maniyyi kamar yadda wannan ayat ta nuna. Wasu daga cikin masana sukan ce asalin ɗan adam duka da ƙasar ne, sawa'un annabi Adam da ma wanda yake zurriyarsa, saboda abin da yake fita daga jikin mutum na digon maniyyi asalinsa abincin da yake ci ne, abincin nan kuma asalinsa daga ƙasar ne. Saboda haka dai abin yana komawa ne ga ƙasa. Saboda haka suke cewa min turabin ana nufin asalin ɗan adam har ma wanda zai zo bayan annabi Adam ɗin, wato zuriyarsa, dukkaninsu min turabin ne. Wasu kuma daga cikin malamai suna inkarin wannan, kamar al'alamatu Shanqiti, shi yana cewa wannan tafsirin ba daidai ba ne, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya marhalar nutfa marhala ce mai zaman kanta, ba ita ce marhalar turab ba. Aka yi amfani da thumma wacce take nuna akwai muhla, ba tare suke ba. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma a waccan aya cikin suratu Sajda ya bayyana abin karara cewa bada'a khalqal insan, wa bada'a khalqal insan, farkon halittar dan adam sai ya fara ta min tin, sai ce thumma ja'ala naslahu. Kaga kenan ƴaƴan su ba daga tin ba ne, su kuma min sulalatin min ma'in mahin. Saboda kai yake cewa bai kamata a hada abin ba a ce ai dan adam daga ƙasar ne saboda digon mani daga ƙasa yake, daga abinci yake, abinci daga ƙasa yake. Ubangiji ya nuna akwai muhla tsakanin wannan halitta da wannan, ba abu guda ɗaya ba ne, kamar yadda a nan ma ya nuna akwai muhla, min turabin thumma min nutfatin. Akai amfani da kalmar thumma wanda ake nuna cewa wannan marhala ba ita ce wannan marhala ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya halicci dan adam, inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin, sannan daga digon maniyi, wato mun halicce ku daga digon maniyi. Alam yaku nutfatan min maniyyin yumna, shi dan adam bai kasance digon maniyi ba, yumna wanda ake zubawa a mahaifa.
Thumma min alaqatin, sannan wannan digon maniyyi kuma ya rikide bayan wani lokaci ya koma gudan jini, ya koma gudan jini, jini jawur wanda zai ɗamfara a jikin mahaifa. Sannan thumma min mudghatin, sannan ya koma ya zama tsoka, mukhallaqatin, mai cikakkiyar halitta. Wato mudgha ita ce tsoka, gudar tsoka, bi qadri ma yamdughu al-insan, gwargwadon abin da mutum zai loma, zai tauna. Wato in tsoka ce gwargwadon wanda za a yi loma da ita. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana jawo hankalin ɗan adam akan abin da yana ganinsa yana faruwa kullum a gabansa, amma kuma bai fahimci cewa wata babbar ƙudura ce ta Ubangiji a nan ba, wacce za ta sa shi ya sadu da ya miƙa wuya ga dukkan wani abu da ake gaya masa na ƙudurar Allah. Haihuwa da kullum ake ganinta, a kullum a bayan ƙasa ana haifar miliyoyin ɗan adam, miliyoyin ɗan adam ake haifa a bayan ƙasa, wanda wannan abu ne da yake ta maimaituwa a gaban idonka kai ɗan adam. Amma kuma a nan kana jayayya akan Allah zai iya dawo da mutum bayan ya zama riddikakke, ya zama ƙasusuwa ratattu, ya zai iya dawo da shi, tare da cewa ga hujja nan a gaban idonka kullum tana maimaituwa, tana maimaituwa, amma ka kasa fahimta. Domin ya kamata ka fara tunanin cewa mu mutane to daga ina muke? Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. To su waɗannan mutanen daga ina suka zo? Haka nan kawai suka tsiro daga ƙasa, babu wanda ya halicce su? Da yaya suke, kuma waɗanne matakai suka bi kafin su zama yadda suke a yanzu? Wani abu ne da ɗan adam yana gani yadda ciki yake a jikin mace, da yadda za ta haife shi, da yadda za ta haife shi ɗan jariri, kuma haka ya yi ta girma, ya ta girma har ya zo wannan matsayin kuma da za a riƙa jayayya da shi game da sha'anin Allah. Ana gaya masa Allah yana cewa bai yarda ba. Saboda haka kai ɗan adam, wannan ƙasar daga nan ne asalinka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasar muka halicce ku, kuma ciki za mu mai da ku, kuma tannan nan za mu sake fito da ku. Ɗan adam ya duba tazarar da take tsakanin ƙasa da ɗigon mani. Ƙasa wanda da yake takawa, ga ta yana tafiya a kanta, bai ɗauke ta a bakin komai ba, ba wani abu ne mai tsada mai daraja a gunsa. Amma wannan ƙasar daga gare ta Allah ya fara halittarsa. Sannan kuma aka zo matakin mani, wanda shi kuma tazara ce mai nisa. Ta yaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya canza halittar ɗan adam daga ƙasa zuwa ɗigon mani? Wannan wani abu ne ɗan adam ba zai iya bayaninsa ba. Wannan sirrin ɗan adam ba zai iya bayaninsa ba, ba zai iya cewa ga yadda abin ya canza ba. Da wannan ɗigon maniyin wanda yake ɗauke da ƙwayoyin halitta dubunnai, ƙwayoyin halitta a kowane ɗigo. Dan nutfa, nutfa ana nufin ɗigo, saboda rashin yawansa shi yasa ake ce masa nutfa, saboda ba shi da yawa. To wannan ɗigon a cikinsa akwai ƙwayoyin halitta masu rai wanda suke dubunnai ne. A cikinsu ƙwaya ɗaya ce take haɗuwa da ƙwan halitta na ‘ya mace, wanda daga nan ake samar da ɗan adam. Ya aka yi waɗannan ƙwayoyin halitta suka taru suka samu a cikin wannan ɗigo guda ɗaya na maniyi? Ɗan adam bai san wannan sirrin ba, kuma ba zai iya gano ta yaya abin yake faruwa ba, sai dai labari. Amma yaya abin yake kasancewa, yaya abin yake gudana, ta yaya wannan canjin yake samuwa, ɗan adam bai sani ba har yanzu. Duk ƙwaƙwarsa, duk ƙwaƙule-ƙwaƙulensa, haka nan dai kawai yake tsayawa ya zira wa ikon Allah ido. To wannan ƙwayar maniyin guda ɗaya wanda take haɗuwa da ƙwayar halitta da ƙwan halitta na ‘ya mace, a ciki Ubangiji subhanahu wata'ala yake aje sirrin ɗan adam duka. A ciki Ubangiji subhanahu wata'ala yake ajiye halittar ɗan adam gaba ɗaya. Ɗan adam da ka sani, da sifofinsa na jikinsa, da sifofinsa na halayyarsa, Sifarsa ta jikinsa, dogo ne, gajere ne, baki ne, fari ne, kakkaura ne, siriri ne, mai fada ne, mai haƙuri ne, mai juriya ne, dukkan wata irin sifa, sifa ta jiki ko sifa ta halayya ta ɗabi'a, mai son zama da mutane ne, mai ƙoƙarin ya keɓance kansa ne shi kaɗai, duk wata sifa tana cikin wannan ɗigon ƙwayan maniyin. Allah subhanahu wataala ya sa ta a cikinsa. Da haka gaba ɗaya sirrin ɗan adam yana cikin wannan. Ya aka yi Ubangiji ya yi wannan aiki, kai ɗan adam baka sani ba, baka sani ba, ba da kai aka yi ba, ba wanda kuma ya zai iya maka bayani sai shi wanda ya halittar. Ma ashhadtukum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntum muttakhidhal mudillina aduda. Ba wani wanda yake tsaye sanda aka halicce shi ko ake yin halittar. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake sanya ɗan adam a cikin wannan yanayi, ya cika caccanza shi daga yanayinsa na nutfa ya juya ya koma yanayinsa na mudgha, na alaka, ya koma ya zama gudan jini wanda zai ɗamfari da mahaifa kamar tsutsa. Tazarar da take tsakanin ɗigon jini da abin nan gudan mani da gudan jini, tazarar kwana 40 ɗin nan, aikin da Ubangiji yake yi ɗan adam bai san sirrinsa ba. Ba wani abu da ya sani illa kawai abin da Allah ya riga ya ba shi labari cewa wannan ɗigon mani shi ne kuma Allah yake canza shi da dukkan khasa'is ɗinsa, irin sifofinsa da Ubangiji yake son ya zanto ɗan adam da shi, ya halicci mutum da shi, ya canza shi kuma zuwa, ya canza shi zuwa ɗigon abin nan, ya canza shi zuwa gudan jini. Sannan ya zauna a cikin wannan marhala, a cikin wannan zango tsawon kwanaki 40. Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san sirrin zamansa a cikin wannan zango. Yana kuma ɗauke da waɗannan khasa'is na shi ɗan adam ɗin da Allah yake so ya halitta, da irin sifofinsa da yake so ya fito da shi, sifofin da Ubangiji yake son ya yi shi da su tun farko, da su ne zai riƙa canzawa daga ɗigon maniyi zuwa gudan jini zuwa tsoka. Saboda haka a cikin wannan ya zo zuwa tsoka, to kuma a nan ne yake fara fito da kamanninsa. Shi ne ya ce mukhallaqatin wa ghairu mukhallaqa. A lokacin da yake gudan tsoka ɗin a tsawon kwanakin da zai yi, a lokacin kuma za a fitar da dukkanin shape nashi na ɗan adam, a fitar da kai, a fitar da ido, a fitar da baki, a fitar da hanci, a fitar da hannaye, a fitar da kafa, ciki da sauran dukkan wani abu wanda ɗan adam yake haɗuwa ya zama ɗan adam da su. To malamai sun yi bayani akan mukhallaqatin wa ghairu mukhallaqa, suna da saɓani wajen fassarar mukhallaqa me ake nufi da kuma me ake nufi da ghairu mukhallaqa. Insha Allah wannan shine matashiyar karatun mu ta gobe. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.